Manyan Arewa ke ci gaba da yin tofin alatsi ne ga batun dokar haraji saboda gamsuwa da cewa za ta cutar da yankin Arewa da jefa shi kangin talauci. Wakilin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a majalisar tarayya, Abdulmumin Ƙofa, ya ce da sannu majalisa za ta yi duba na tsanaki tare da amincewa da dokar mai cike da sarƙaƙiya.
Abdulmuminu Ƙofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka. Ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a ba mana haraji ba. Ko ka janye wannan maganar, ko kuma kai da mulki har a tashi alkiyama.
Kamar da aka ce 95% barayin shugabanni da suke sacewa da su da sojoji da 'yan sanda, sannan kuma ce sai an karɓo bashi a sace, sannan kuma sai an karɓi haraji a sace. To sai rayuwa ce wannan.
Duk da ikirarin gwamnatin tarayya na cewa ta samu damar tara dala miliyan 20,000 dalilin janye tallafi, babban malamin addinin Kirista a Najeriya, Bishop Kuka, ya ce tsohon shugaban ƙasa Buhari da shugaba Tinubu da ke mulki a yanzu su ne cikakkun marasa alƙibla a da'irar mulki da shugabancin jama'a.
Mutanenmu na Arewa, malamanmu da sarakunanmu, wajibi ne ku tashi ku tabbatar da cewar gwamnatin Asiwaju ba ƙaunar jama'ar Arewa take ba. Wajibi ne a kawo mana ƙarshen wannan fatara da talaucin.
Ai zai wahala a 2027 ba mu sa takalman mu mun fice daga jam'iyyar APC ba, tunda har yanzu talaka bai daina kukan yunwa ba.
A jihar Kano, masu hamayya murna suke yi suna faɗin takace wa ahalin jar hula domin biyo bayan hukuncin kotu na ƙwace ikon gudanar da jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa daga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da umartar INEC ta yi watsi da duk wani motsinsa a jam'iyyance. Tuni Garba Musa Kwankwaso, wato kanin madugun jar hula, ya gurfanar da gwamna Abba Kabiru Yusuf a gaban kuliya.
Dole in ƙara kira ga mai girma gwamna, irin abubuwan da suke faruwa da mutane suka sa gwamnatinsa a gaba sakamakon suna so su ɗau hankalinsa kada i tsaya wa al'umma abin da ya kamata. To mai girma gwamna, ka manta da waɗannan mutane, makiya ne.
Mutan Kano sun yi zaɓe a makance, makauniyar ƙauna. Me ya faru? Yau dai gashi mu ne muka kowa asara.
Idan bi zai yi gida-gida ya raba naira miliyan miliyan da motoci da babura, ba za a zaɓi jam'iyyar APC ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Har yanzu ƙura ba ta lafa ba dangane da batun dokar haraji da ke ci gaba da yamutsa hazo a tsakanin 'yan Najeriya, musamman ma yankin Arewa, wadda masu ruwa da tsaki a yankin ke cewa sun ƙi wayan, babu wata dabara da za a zagayo musu da ita ta bayan fage su gamsu a ƙara haraji ko kuma su amince da dokar da za ta durƙusar da yankin su. Sai dai kuma duk yadda al'umma suka kai ga ƙalubalantar wannan al'amari, an ce ana can ana ta kulle-kulle, wai wakilan gwamnatin Tinubu suna ta ƙoƙarin jan ra'ayin da yawa daga cikin wakilan majalisar dokoki ta ƙasa domin su amince da wannan gyara da ake son yi wa waɗannan dokoki waɗanda za su sabunta tsarin haraji a Najeriya. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya aka jiyo aman muryar wakilin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa, yana fayyace matsayinsa kan goyon bayan wannan gyara da ake son yi wa waɗannan dokoki, inda ya ce wasu 'yan Arewa ne ba su gane yadda dokar take ba, shi yasa suke ta ƙalubalantar lamarin, amma dai su sun ƙudiri aniyar ci gaba da wayar musu da kai har sai sun gane. Daman dai tun a farkon waɗannan kalamai nasa ya ce shi ne zai jagoranci amincewar majalisa kan waɗannan dokoki, wadda aka yi masa ca ana bayyana shi a matsayin mara kishi ko kuma dai makiyin Arewa. Yanzu da lamarin ke ƙara ɗaukar zafi yake sake lafkawa da bansa makuba. Lamarin ya tunzura da dama daga cikin masu ruwa da tsaki a yankin Arewa, har ma a baya-bayan nan Alshek Abubakar Salihu Zaria ya yi masa martani mai zafi.
Wallahi yan uwa, wannan maganar ta harajin nan fa, haɗarinta da illata ya fi cire tallafi fa, ya fi cire tallafi. Saboda haka mu ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Wannan kuma dan majalisar nan Abdulmuminu Kofa, wallahi ina ma nasiha, ka ji tsoron Allah. In ka ki, wallahi sai mun maka bakar addu'a Allah ya lalata ka. Wallahi tallahi ka miƙe a majalisa ka ce wai kai ka yadda a kaka ba mana haraji a wannan halin da muke ciki. Da izinin uban wa? Wa ya yake ka? Wa ya tura ka?
Da wa kuka tattauna? Duk wani iskanci da zai faru a arewacin Najeriya, ku ne masu miƙewa a majalisa. Abdulmuminu Kofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a kakaba mana haraji ba. Wala ba mu aike ka ba. Kuma a babi na yan uwantaka na musulunci, muna ma nasiha, ko ka janye wannan maganar ko kuma kai da mulki har a tashi alkiyama. Mu nan da kake gani yardaddun Allah ne, wallahi sai mun maka bakar addu'a dan ba mu tura ka ba, ba mu aike ka ba. Gaya mana abin da aka yi mana, ka miƙe kai zumbur. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Ƙauran Bauchi, wallahi da ya fashin baki sai daga bana ya faɗi. Ya ce abin da yake albashi a jiharsa a wata 4 biliyan, biliyan 4. Ya ce idan aka kakaba wannan harajin, ya ce zai dawo biliyan 2. Kaga za a kori ma'aikata, mai an san huɗu ya dawo biyu. Kuma tsarin nan da suka yi fa, in an tattara harajin gaba ɗaya za a kasa shi kashi 100, kashi 70 gwamnatocin jihohi za a baiwa, kashi 30 gwamnatin tarayya ce za ta riƙe. To ai ba kama jiban shi kashi 70 ɗin za a raba ne. Jihar da tafi yawan hada-hadan kasuwanci ita ce mai rabo mafi tsoka. Tsakaninku da Allah, a Najeriya ina ne aka fi hada-hada? Kaga an ƙara ansha kuɗinmu an mai da shi can. To ba mu yadda ba. Ko ku kun yadda? To ni a madadin musulmai na arewa, ba mu yadda ba, ba mu amince ba, kuma ba za ta yiwu ba. Kuma wallahi ina faɗi da babban murya, duk wanda ya je ya sa hannu, sanata ne, ɗan majalisa ne, wallahi duk wanda ya je ya saka mana hannu akan wannan dokar, wallahi tallahi ba za ka zo ganin gida ba, sai ka jefu, sai mun yi raga-raga da kai.
Ustaz Abubakar Salihu Zaria kenan, guda cikin malaman addinin Musulunci a Najeriya. Hatta shugaban rundunar adalci ta Najeriya, Abdulkarim Ɗayyabu, ya ce kamata ya yi a kwato dukiyar da ke hannun barayin gwamnati a yi wa jama'a hidima da ita maimakon ƙara wa talaka sabuwar wahala.
Idan da gaske muke, tunda mun san Allah shi ya halicci kowa da kowa, saboda haka tila a dawo kan hanyar nan, a zo maimakon irin wannan masifa da bala'i da tashe-tashen hankula da masifu da irin duk abin da ake yi na rashin tsaro da rushewar tattalin arziki da lalacewar siyasa, idan muka dawo turba ta musulunci akan doron shari'ar Allah ta musulunci a ƙunshi Alƙur'ani, mu zo mu ga yaya za a yi duk wanda ya taɓa mallaka kowane irin abu ba bisa ƙa'ida ba a cikin masu yin mulkin nan da masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a da jami'an tsaro da jakunan barayi da koma su waye makusantansu, a samu a tatse su, a kwato komai da komai, hatta ba su sukan da aka ciwo a baya a biya a ciki. Sannan duk irin abin da ke akwai wanda ke tila mu samu rana, a zo dukkan abin da aka rasa tsawon shekaru ko sun kai 30 ko 40 da aka rinka shiga masifu kwatankwacin irin wannan har suka haka suka zama yadda suke a yanzu, a yi tunanin da rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini mai da mai suka salwanta na suwaye, a zo a biya su diya, ta diyar ta rayuka da ta lafiya da ta dukiya da ta mutunci da ta addini. Sannan kuma a zo a da farfaɗo mana duk abin da muke da shi wanda da muke da shi yanzu babu. Ko a lokacin mulkin Turawan mulkin mallaka muna da UTC, UAC, Jagwal, Leventis, PZ, Goshop, CFAO, Kingsway da manya-manyan kamfanonin masu masana'antu. Yanzu ne suke? Kuma dama mu da mai, muna jiragen su, muna jiragen ƙasa, muna Najeriya, muna Najeriya Railway, wuta ba ta ɗaukewa, ruwan famfo ko ina akan hanya. Yanzu ina suke? Sai yanzu da muke da kuɗi, ga mai, ga diamond, ga gold, ga kuza, ga coal, ga duk irin albarkacin ƙasa da Allah ya azurta Najeriya da shi, sannan a zo kuma a ce sai an siye da su an riƙe kuɗin, kamar da aka ce 95% barayin shugabanni ne suke sacewa da su da sojoji da 'yan sanda, sannan kuma a ce sai an karɓo bashi a sace, sannan kuma sai an karɓi haraji a sace. To mu kuma to an sace mutanen ma gaba ɗaya. To sai rayuwa ce wannan. Saboda haka ya kamata mu farka, ya kamata malamai, musamman limamai na Juma'a, daga wannan Juma'a zuwa kowace Juma'a ta gaba, kowane ya hau mambari ya yi kira akan Muslim Muslim, shari'a musulunci, hatta mun ga an tabbatar da wannan. In ba haka ba, ba ranar denawa.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Sai dai kamar yadda aka sani, sanannen al'amari ne game da ƙudurin gwamnatin tarayya kan wannan matsala cewa za ta yi ne da kyakkyawar niyya, ba wai domin kassara arewa ba. Hasali ma za ta yi wa arewan gata ne.
A wani labarin na daban kuma, domin gaskata manufar gwamnatin tarayya kan batun samun kuɗaɗe da sarrafa su, an jiyo ministan kuɗi Wale Edun yana shelanta wa duniya cewar zuwa yanzu gwamnati ta yi tsumi da tanadin dala miliyan 20,000 a dalilin janye tallafin man fetur, wanda a yanzu sun samu dama ta yin amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen gina ƙasa da hidima ga fannin ilimi da lafiya. Amma da yake ba yau aka fara jin irin wannan lafazi daga kusoshin gwamnatin ba, masu bibiyar lamuran yau da kullum irin su Injiniya Hussein Aliyu Kabuga sun ce me jiya ma ta yi ne ballantana yau.
Kulli yaumin ba ku da wani tunani da za ku yunkuro wa al'ummar Najeriya abin da zai fito ya amfane su, sai dai duk hanyar da kuke ganin cewar za ta kawo muku kuɗaɗen da za ku fito ku tara. To yanzu dan Allah dan Annabi, talakan da kuka kasa kawo masa tsaro ballantana ya je inganta noma, talakan da kuka fito kuka kakaba wa tsadan man fetur, ababen hawan ma da ake haya da su a fito a samu kuɗi sun fito sun gagari mutane, kullum daga abin su suke suna siyarwa. Idan ka ɗauka ka duba harkar kasuwanci, kun fito kun durƙusar da masana'antu, duk inda talaka yake shiga ya samo abin da zai fito ya tsira da rayuwarsa, kun fito kun hana. To ina ma talaka yake da kuɗin da za ku ɗauko ku zo ku ce za ku ɗora masa haraji? Gaba ɗaya abubuwan da gwamnatin tarayya take wannan tamkar fito na fito take da talakan da ta fito take mulka.
Amma ya cewa ta yi da kyakkyawar niyya take da wannan ƙuduri.
Ina wata kyakkyawan niyya? In dai kyakkyawan niyya ce, muna gaya musu cewar su fara zuwa su tabbatar da cewar manomi daga kan fara zuwa noma zuwa ɗebo abin amfaninsa ya dinga kaiwa gida, ya zama na cewar ba shi da fargabar 'yan ta'adda. Ba mu da kuɗin da za mu ba wa gwamnatin tarayya a matsayin haraji, sai dai duk abin da zai faru ya fito ya faru. Ya ilahi alamina, ina kuke so mu zo mu saka kanmu? Idan kana neman hedikwatar talauci, ka zo ka binciki mutanen arewa. Yaran mu ƙanana ba sa zuwa makaranta, wasu sun koma harkar jari bola, wasu sun koma 'yan garuwa, wasu suna nan yawo suke akan titi suna bara. Mutanenmu na arewa, malamanmu da sarakunanmu, wajibi ne ku tashi ku tabbatar da cewar gwamnatin Asiwaju ba ƙaunar jama'ar arewa take ba. Wajibi ne a kawo mana ƙarshen wannan fatara da talaucin da muke ciki a cikin arewa. Duk mutumin da ya ce zai fito ya karɓa a haraji a hannun talakawansa, to ya tabbatar da cewar talakan da yake mulka ya fi ƙarfin abincin da zai fito ya ci sau uku, ya fi ƙarfin kuɗin maganinsa, ya fi ƙarfin kuɗin suturarsa, ya fi ƙarfin kuɗin da zai fitar ya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta. Amma abinci ma baya iya isar talaka. A haka za ku fito ku ce mu ɗauki kuɗi mu baku? To za mu gani mai jiyan za ta ballantana yau. Ba mu da kuɗin da za mu bayar, sai dai duk abin da za a yi mana.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan, guda cikin 'yan gwagwarmayar siyasa a Najeriya. Hatta matashi Musa Zankal Zaitawa ya leko yana mamakin kalaman Abdulmumin Jibrin Kofa tare da jan kunnensa kan kalaman da ya yi, wadda ya ce yasasshen zance ne na ƙarshen lamba.
Muna kira ga 'yan Kwankwasiya baki ɗaya na jihar Kano kuma na Najeriya baki ɗaya. Wannan abun da Abdulmumin Jibril Kofa yake yi, ku fito ku tir da shi, ba da yawun Kwankwasiya yake wannan abun ba. Dama yaron Bola Ahmed Tinubu ne, an hana shi takara ne, shine lallaɓo ya zo jikin Kwankwaso ya zo ya bashi takara. To kuma yanzu yana so zai zo ya ɓata wa al'umma tafiyarsu. Dan menene ana cikin wannan mugun yanayi, mugun hali, haraji? Kuma harajin nan an ƙara, arewacin Najeriya zai cutar. Kai da yake baka da kishi, baka san al'umma a cikin irin yanayin da suke ciki ba, saboda kana can Abuja ka tare can gurin, saboda yan iri da bebejin ma ba wani aiki kake musu ba. Kuma yanzu shine kake so wai a hakan a tunaninka, wai iya tunaninka, wai za a ɗauki sanata a baka. An ƙi, ba za a baka sanata ba, sai mun yaƙi wannan kujerar da kake nema, kuma wannan kujerar ma da kake kai, in Allah yadda ba za ka koma kanta.
Ya ce fa fahimta ne ba ku yi ba, da kyakkyawar niyya aka bijiro da wannan batun gyaran haraji, ba za ku ɗan zuba ido ku ga yadda aikin nasu zai kasance ba?
Ba wani da kyakkyawan niyya, dan uwa Rano. Dan uwa Rano, mutumin nan daga hawansa ya zo ya kawo waɗansu folisi waɗanda suka cutar da al'umma, ya cire tallafin man fetur, ya zo ya cire duk wani tallafi da ka sani wanda talaka zai zo ya samu iji samu sa'ida a rayuwarsa. Mutumin nan izo ya cire shi. Yanzu a haka shine za a ce wai suna da wani tsari tunda suka hau ma. Dan uwa na kai zan tambaye ka ma a matsayin ka na dan jarida, me suka kawo wanda talaka zai ci gaba? Babu wani abu da suka kawo ci gaba, sai dai ƙara durmiyar da al'umma suke. Kuma wai a iya tunaninsu wai a haka za a zo a zaɓe su. Shi Barau Jibrin Maliya da ake amfani da shi a wannan gaba, wai ana shuno shi zo jihar Kano, izo wai izo raba kan yan Kwankwasiya, ko kuma izo yana so zai kawo APC. Idan bi zai yi gida gida ya raba naira miliyan miliyan da motoci da babura, ba za a zaɓi jam'iyyar APC ba.
Matashi Musa Zankal Zaitawa kenan, ɗan siyasa a nan Kano.
Kalaman nasa na cewa APC ba za ta sake cin zaɓe ba akwai barbashinsa cikin kalaman Bishop Matthew Kukah, wato babban malamin addinin Kiristancin nan na jihar Sokoto, yana cewa idan kana so ka gane zahirin rashin alƙibla da mulki fanko, to ka kalli mulkin tsohon shugaba Buhari da na shugaba Tinubu da ke mulki a yanzu, wanda kalaman na Bishop Kuka suna zuwa ne a gabar da ƙasar ta ɗauki ɗumi akan cece kuce da ake yi a game da tattalin arziki, tsaro da kuma rashin walwala a fuskokin jama'a. Wanda hakan ta sa ake ganin cewa lallai jam'iyyar APC ba lallai ta sake samun nasara ba a zaɓe mai zuwa. Ga dai matasan 'yan siyasa irin su Ibrahim Roja Tudun Fulani.
Ai zai wahala a 2027 ba mu sa takalman mu mun fice daga jam'iyyar APC ba, tunda har yanzu talaka bai daina kukan yunwa ba, talaka bai daina kukan kishirwa ba, talaka bai daina kukan wutan NEPA ba, talaka bai daina kukan magani ba, talaka bai daina kukan ilimi ba. Saboda haka 2027 zai wahala ba mu sa takalman mu mun fice daga jam'iyyar APC ba. Zaman mu a jam'iyyar APC shine jam'iyyar APC za ta cika da imani irin na siyasa a 2027. Amma fitan mu daga jam'iyyar APC, ina tabbatar maka jam'iyyar APC sai dai a kai juji a yadda. Injiniya Abba Kabir Yusuf sai yayi takwas, mai girma Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga sai yayi takwas.
Amma ba a ce su ne suka aiko ka suka ce ka zo kai wannan yabo ba, hasali ma ana ganin APC ita ce fitan al'ummar ƙasa Najeriya.
Alhaji, duk abin da ake a jam'iyyar APC na cewar talaka zai dara, talaka zai amfana, har yanzu talakan nan fa bai amfana ba. Saboda haka muna tabbatarwa da jam'iyyar APC cewar mutukar ba a zo an yi gyara ba, to a 2027 sai dai mu ɗora hannunmu a ka mu ce wayyo Allah.
To amma kamata ya ka kira a gyaran ayi, ba sai ka fito kafafen yaɗa labarai kana ta wannan zuba haka ba.
Saboda haka mai girma sanatan Kano ta Arewa, ka samu ka tsira da kujerar kama a 2027, domin duk abin da kake fa wannan kujerar ta Abba ce 2027. Saboda haka kai ma Injiniya Abba Abubakar Bichi, yana da kyau ka samu ka tsira da kujerarka, domin ku biyu ne a APC kaɗai kuka rage APC. Yau in aka ce babu ku a APC, jam'iyyar APC sai dai a ce la haula wala quwwata.
Ibrahim Roja Tudun Fulani kenan. Sai dai kalaman nasa na zuwa ne shi ma a lokacin da Sani Lawan Jingau ke cewa ita fa APC gatanta a Kano su ne irin su Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma su ne ke kaɗa hantar 'ya'yan Kwankwasiya.
Yau duk ƙiyayyen mutum da gaba da shi, ba magana ake ta jam'iyyar APC, PDP da NNPP ba. Yau ko wanda baya cikin yin harkokin siyasa ya san Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne wanda yake ƙoƙarin haɗa kan al'umma da kuma tabbatar da tsaron su da kuma ci gaban su da kasuwancin su da kuma ilimin su. Yau wannan kabaki da ya ɗauko ya bawa jami'an tsaro, na tabbata cewa dukkanin wani mutum in dai ɗan jihar Kano ne, wallahi dole ya farin ciki, domin me? Kowa ya riga ya san cewa jami'an tsaron nan, musamman na ƙasa, kullum a cikin halin damuwa suke, ko da yaushe a cikin halin hajaran majaran suke. Dubi yanayin yadda albashi bai ishe su ba saboda nauyi da kuma halin da ƙasa Allah ya kawo mu a ciki kafin Allah ya warware mana. Duk inda kalli wani jami'a cikin buƙata yake da taimakon ka rage masa hanya ko ka tallafa masa, ko ka gan shi ya makale a jikin ɗan sau, ko kuma yana ƙoƙarin a mallafe yake. Kullum a haka ake. Yau Barau ya zo ya share masa hawaye, ya ɗauko wannan sababbin babura dal dal dal, sababbi katakau a baku, ba lon ba, ba kuma a kuje za ku yi dawo da kuɗin ba, a an baka kyauta. Wallahi ya nuna ya kishin al'umma. Don haka dole 'yan Kwankwasiya hankalinsu ya tashi, domin me? Sun san wannan kora da raraka da Sanata Barau Jibrin ya kawo, babu shakka kowane ɗan Kwankwasiya a hankali hankali sai an tumɓuke masa hularsa. Mun kuma tabbata, mun gaskata, kafin ƙarshen shekarar nan zuwa farkon sabuwar shekara, madugun ɗariƙar Kwankwasiyan ma da ƙarfin ikon Allah Sanata Barau Jibrin sai ya cire masa wannan hular, ya dasa masa hula ta aminci ta alkhairi.
Matashi Sani Lawan Jingau kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Shi ma kuma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da Malam Musa Magaji Gausu ke cewa gwamna Abba fa ya cika gwarzo, shi ya sa masalan mulkinsa yake firgita masu hamayya waɗanda ke son ɗauke hankalinsa daga ayyukan alkhairi.
Kullum gwamna zaka ga menene tunaninsa, al'ummar jihar Kano, ya al'ummar jihar Kano suke, ya suke ciki. Kuma a tarihin jihar Kano shi kaɗai ne gwamnan da aka yi wanda zai bibiyi abu a kafofin social media i gani kuma i bibiyi abin i magance wannan matsala ta talaka na ƙasa kenan. Musamman kaga an samu rashin lafiya ko wata lalura wacce take buƙatar mu'udan kuɗi, zaka ga mai girma gwamna ya shige ya ga ya biya wa al'umma wannan buƙatu da suke tare da shi. Sannan dole in ƙara kira ga mai girma gwamna, irin abubuwan da suke faruwa da mutane suka sa gwamnatinsa a gaba sakamakon suna so su ɗau hankalinsa kada i tsaya wa al'umma abin da ya kamata. To mai girma gwamna, ka manta da waɗannan mutane, makiya ne. Kuma gyare-gyaren gwamnatin ka, mai girma gwamna, da kace za ka yi a hirar da ka faɗa. To mai girma gwamna, ya kamata ka gaggauta yin su.
Ka yadda zai iya yin gyaran ne?
Na yadda zai iya yi mana. Ai Abba mutum
Cewa suke sai ya tsaya da kafarsa zai iya yin wannan gyaran.
Ai da Allah ka daina wannan maganar, baka ji ya ce duk wanda ya faɗi wannan ba ma ya ci fuskarsa, kuma gaskiya ne. Dama ai da kafarsa yake tsaye. Ai dan uwa na ka gane, a siyasar jihar Kano biyayya in bata baka abu ba, wallahi rashin biyayya ba za ta baka ba. Ina Abubakar Rimi da shi da Aminu Kano, ina shi kansa Gandujar da shi da Kwankwaso. To duk irin wannan ɗan siyasar jihar Kano ne ya kamata yi karatun ta nutsu. Shi haƙuri shine yake taddara ba rashin haƙuri ba.
Ai akwai da yawa waɗanda ake ganin yanzu kamar rikicin da ake yi a cikin tafiyar takuma shine yake hana ruwa gudu.
Ba wani zance rikici da yake hana ruwa gudu. Duk gwamnatin da take da mulki kuma take mulki a ƙasa ko a jiha sai an samu irin wannan fitintin.
Ai jam'iyyar a matakin ƙasa ana ganin ma an ƙwace ta daga hannun jagoran naku.
Duk wannan mutane ne suke faɗa, amma ita hukumar zaɓe da ta je ta canja wannan logo da ta wane ne, ai ba mahaukaciya ba ce, ai ba da ka ake yin abu ba. Kuma in ƙara jan hankalin mai girma gwamna, masoya irin su mai magana da yawunka Sunusi Bature Dawakin Tofa, irin su ita kanta Zulaiha Aji, irin su MD na Karota, irin su MD na kasuwar Sabon Gari, irin waɗannan matasa mai girma gwamna shi ya kamata ka sa a gaba, domin su suke kishin ka, suke kishin gwamnatinka, suke kishin al'ummar jihar Kano, kuma su za su taimaki al'ummar jihar Kano, kuma su za su ciyar da gwamnatin ka gaba.
Malam Musa Magaji Gausu kenan, guda cikin masu kare manufofin gwamnatin NNPP Kwankwasiya a Kano. Da wannan kuma za mu leƙa cikin jam'iyyar PDP ta Kano, wadda suka kaddamar da shugabancin jam'iyyar a Kano ta tsakiya. Har ma a lokacin wannan taro shugaban jam'iyyar Honorable Yusuf Ado Kibiya yake shawartar magoya baya da su zo a haɗa kai domin ciyar da jihar Kano gaba.
Abin da nake so mu fahimta, dole mu canza tsari, dole mu shiga taitayin mu. Magana ta jihar Kano ce, ya wuce magana jam'iyya. Duk ɗan Kano mai son Kano, inda gaske kake yi, to ya kamata ka sake tunani. Mu zo mu yi tsarin da zai taimaki al'ummar jihar Kano. Duk mai tunanin kansa ko shi ya isa ko ba wanda ya sai shi, to ba Kano yake so ba. Kuma kowa ya sani yau a Kano kowa na cikin matsala. Kano ita ce fitilar Najeriya, amma a yau mu ne koma baya. Muna so ko ba masu ci gaskiya. To tsarin mu ƙarƙashin jagorancin Sardauna mun yi ta cewa za mu duba meye take damun Kano, meye matsalar Kano. Jam'iyyar PDP, in dai Kano kake so, to mun ba da dama yanzu kowa ya shigo jam'iyya, ya zo ya ba da gudunmawa, gudunmawa da zai taimaki al'ummar jihar Kano. Abin takaici, duk dai abin da ke faruwa mun sani a halin yanzu. Da inda ka je mutumin Kano abin sha'awa ne, duk inda ka je mutumin Kano jagora ne, duk inda ka je mutumin Kano ana sha'awarsa, shine fitila. Amma yau ba haka ba ne. Sai mu kwana muna wannan labarin takaici. To ina so mu sani, ƙarƙashin jagoranci mu da wani tsarin da muka da shi a halin yanzu, muna asasa wannan matakai ne domin mu samu cewar Allah ya albarkaci abin, ya duba mai nasara, a samu shugabanci na gari. Burin mu da aka zaɓe mu, mu fitar da shugabanci, shugabanci zai taimaki al'ummar jihar Kano. Idan Kano ta samu, Arewa ta samu. Idan Arewa ta samu, Najeriya ta samu. Abin takaicin da yake faruwa a Najeriya a yau ya fara daga Kano ne. Duk wani abu da ke faruwa da Kano ke farawa. Mutan Kano sun yi zaɓe a makance, makauniyar ƙauna. Me ya faru? Yau dai gashi mu ne muka kowa asara.
Kammala jawabin Honorable Yusuf Ado Kibiya, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, sai jagoran tafiyar Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya yi ɗan tsokaci.
Ina son tunasar da mu dokokin zaɓe na jam'iyya, ba ma wai na PDP kaɗai ba, na duk wata jam'iyya mai rajista a Najeriya, ta tanadi matakai na zaɓe. Akwai mataki na wanda ake cewa masalaha, akwai mataki na jefa ƙuri'a, wannan duk sunansu zaɓe. Don haka muna tunasar da masu shure-shure cewar ba zaɓe ake ba, su koma su karanta kundin tsarin mulkin jam'iyya. Kuma mun ƙalubalanci duk wani mai ja A wannan zaɓuɓɓukan da muka yi, ya kawo mana shaidar inda muka yi ɗauki ɗora. Ba inda muka yi ɗauki ɗora, ba wai yaban kanmu ba, tun daga mazaɓa har aka ƙare, babu inda Sardaunan Kano ya ce ga wane nan in ba shi ba sai dai a mutu. 'Yan mazaɓata na tabbata ba za a nan ba ta Giginyu da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa suna nan. To ba nan ba ma, domin babu inda Sardauna ba shi da jama'a a lungu da saƙo na kowace mazaɓa. Amma don mu tabbatar da cewa mun yi wa kowa adalci, ga shugabanni da waɗanda suka tabbatar da zaɓuɓɓukan, ba inda muka aika cewar lalle lalle ko ni ko Bello Hayatu ko Ɗangwani ko shi Kibiya da muke jagorancin al'amuran nan, ba wanda muka aika. In ma wani ya ce wani mu yayi, to ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Excellency Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, jigo a jam'iyyar PDP jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abinda ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.